Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in indahu bi ajalin musamma wal nasbir wal nahtasib. Muna addu'a Allah ya gafarta ma a Dr. Imam Idris Abdulaziz. A za a ga na rubuta Kukan Kurciya Jawabi ne. Dr. Idris Abdulaziz, Ubangiji Ta'ala yana daɗa haskaka bayanka. Jama'a, maza Allah ya ce, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu." Maza Allah ya ce duk wanda ya muku wani abu na alkhairi, ya kyautata muku, fakafi'uhu, to ku saka masa. Amma idan ba ku da abin da za ku iya saka masa, to fad'u lahu, ku masa addu'a har sai kun ji cewa kun saka ma wannan bawa. Jama'a, dole ne mu yi addu'a da fatan alkhairi ga sanatanmu na Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, kan irin namijin ƙoƙarin da yi. Na farko ya ziyarci jana'izan a Imam Idris Abdulaziz, na biyu kuma yi wani gagarumin aikin alkhairi wanda malamanmu guda biyu suka yi yunkuri za su yi, shi kuma ya ce a ƙyale masa, zai yi wannan aikin alkhairi. Shine Dr. Disina da Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum aka yi lissafin abin da ya shafi basussuka da malam ake bin shi wanda ya rubuta, suka yi yunkurin biya, shi kuma Sanata Shehu Buba ya ce ya ɗauke. Saboda haka jama'a, ba abin da za mu saka masa face addu'a. Muna maka addu'a, Sanata Shehu Buba, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya haskaka gabanka. Wannan shugabanci da Allah ya ɗaura ma, muna addu'a Allah ya saka wanye lafiya. Kuma muna tare da kai 100%. Wallahi duk wanda ya yi tarayya, ya yi ƙoƙari ga taimakon addini da malamanmu, wallahi muna tare da shi 100%. Sa'an nan muna ƙara godiyarmu zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Bola Ahmad Tinubu, da ya turo da saƙo na ta'aziyya, mun gani a midiya, kuma ya sake tada tawaga ƙarƙashin jagorancin Malam Nuhu Ribadu, NSA, National Security Advisor. Shugaban ƙasa, muna maka godiya, muna maka addu'an alkhairi. Wannan shugabancin da kake, muna fata, muna addu'a Allah ya sa ka gama lafiya. Malam Nuhu Ribadu ya ce dama shi aminin malam ne, aminin Malam Idris Abdulaziz ne. Muna maka addu'a, wannan jagoranci da kake na abin da ya shafi tsaro, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka gama lafiya. Jama'a, wallahi muna farin ciki da irin saƙonni na alkhairi da suke fitowa bayan rasuwan Dr. Imam Idris Abdulaziz. Jama'a, ba mu zata haka al'amarin yake ba. Kai dokta, muna addu'a Allah ya haɗa mu da mu da kai a gidan Aljannatul Firdausi. Dokta, an yi kyakkyawan cikawa. Wallahi dole wa'ancan mutanen su rikice, su haukace, hankalinsu ya tashi, saboda sun ga al'amarin ya wuce tunaninsu. A sassan ƙasar nan muna ta ganin saƙon ta'aziyya. Muna muku addu'a da fatan alkhairi da godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan gwada yunƙuri da kuka yi na gwada cewa kuna tare da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya saka muku. Jama'a, na ce Kukan Kurciya. Wani bai tashi saka mana ko ya ce zai yi wani abu ba sai da bayan malaminmu bayana. Wannan abun wallahi ba zai taɓa cire mana baƙin cikin da muke ciki lokacin da aka walakanta malaminmu, aka ɓoye shi sama da kwanakai nawa a prison, aka raba shi da iyalansa. Wallahi ko me kai ba za mu manta wannan ba, kuma wallahi za mu ci gaba da sa goshinmu a ƙasa muna ma addu'a sai Allah ya saka wa malaminmu. Wallahi kafin ka mutu sai ka ga sakayya wa malaminmu. Duk abin da za ka yi yanzu na cewa ka yi kaza, ka yi kaza, bai dame mu ba, wannan ya rage maka. Amma wallahi duk wanda da shi aka walakanta malaminmu, ko da shawaransa, ko da umarninsa, ko da murna ya yi, wallahi ba mu yafe ba, kuma wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Walakanta malaminmu da aka yi na ci masa zarafi da raba shi da iyalansa, wallahi har duniya ta tashi ba za mu yafe ba. Kuma mun yi imani cewa Allah zai bi mana kadinmu, wallahi Allah sai ya saka mana. Shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka Duk abin da mutum zai yi da wani yanzu na muku kaza, gashi dama kaza, wannan duk bai dame mu ba, ya rage maka. Saboda haka daga ƙarshe muna daɗa godiya ga wa'annan shugabanni, musamman sanata na Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, Allah ya saka maka da alkhairi. Dukkan basussukan da ake bin malam, bayan su Dr. Disina sun yi yunkuri na biya, shi da Malam Ahmad Tijjani ya ce a'a, a bar masa, shi zai biya. Ya dage wajen sai an bar masa, kuma ya biya. Jama'a, wallahi mu masa addu'a da fatan alkhairi. Shine abinda manzon Allah ya ce din: "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taru annakum qad kafatumuhu." Saboda haka muna maka addu'a da fatan alkhairi. Duk abin da ka sa a gaba, muna addu'a Allah ya shige ma gaba, Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi. Malam Nuhu Ribadu da kuka zo kuka mana ta'aziyya bisa ga abin da ya shafi tawaga na shugaban ƙasa kake jagoranci, muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma wannan yake tabbatar da cewa malam abin da ya karantar shine zaman lafiya, absolute peace, peace and tranquility. Malam ya karantar da zaman lafiya ne, saboda ai ga shugaban tsaro na Najeriya, shugaban abin da ya shafi ba da shawara kan tsaro na Najeriya, gashi ya zo. Ashe da ba zaman lafiya ya karantar ba, da ba za a gan shi ba. Gashi ya zo, shugaban ƙasar Najeriya ya turo da ta'aziyya kuma ya jinjina wa malam. Wallahi muna godiya. Imam Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta maka, Allah ya kyautata makwancinka, Allah ya sa kabarinka ya zama dausayi na Aljannatul Firdausi. Ya Allah, muna addu'a, ya Allah ka karɓi rayuwarmu irin wannan karɓa da kai ma Imam Dr. Idris Abdulaziz. Ya Allah ka gafarta masa, Allah ka kyautata makwancinsa. Muna godiya ma dukkan waɗanda suka yi ta'aziyya, a Atiku Abubakar, su Bukola Saraki, su Rabiu Musa Kwankwaso, su Tambuwal, su Ɗan Kwambo, malamanmu na ƙasar nan gaba ɗaya waɗanda suka yi ta'aziyya da waɗanda suke wajen Najeriya duka, muna addu'a da mu da ku Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya haɗa mu da mu da Imam Dr. Idris Abdulaziz a Jannatul Firdausi, muna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.